أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, a yau muna muku ainihin barka da shan ruwa da kuma barka da sallah. Kuma muna ɗauke muku da ainihin fassarar mafarkin idi na shan ruwa, wato Idil Fitri kenan. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Sannan muna sauraron tambayoyinku a sashenmu na comment. Insha Allah da sannu za mu ba ku amsa a rubuce ko kuma mu yi muku bidiyon su. Wanda ya mafarki ya ga Idil Fitri, ya mafarki ya ga yau an ce masa yau Idi, to wannan mafarki mai kyau ne, saboda yana nuni da ainihin gushewar baƙin ciki da mai mafarkin yake fama da shi. Amma shi kuma jin kabarbari na Idil ainihin Fitri, kabarbarin nan da ake yi bakwai farko, a biyar a raka'a na biyu, banda ainihin kabbaran miƙewa, to idan mutum ya ji su, su kuma suna nuni ne da ainihin samun wasu labarai masu daɗi insha Allahu. A shi kuma mafarki, mutum ya mafarki ya ga yana alola, ainihin yana alola domin sallan idi. A shi kuma wannan mafarki yana nuni ne da ainihin kankarewan zunuban mai mafarki da kuma samun tuba a gare shi, ainihin taubatan nasuha insha Allahu. Idan kuma mai mafarki sai ya kasance mutum ne wanda ake bin sa bashi da yawa, sai mafarki ya ga yana sallan idi, wato ainihin idin shan ruwa, to wannan mafarki nashi yana nuni da insha Allahu zai samu sarari da dama da fatahi na biyan wannan bashi nashi. A nan za mu dakata daga fassarar mafarkin idi. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. A daga nan muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. أعوذ بالله السميع العليم.